Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan bidiyon nawa na kawo muku bidiyon wani malamin Shi'a wanda yake haɗa Yazid ɗan Mu'awiya da Netanyahu, yake cewa duk ɗaya suke. Duk da dai sanin kowa da Netanyahu, wato Prime Minister na ƙasar Isra'ila, kafiri ne, tantagwaryan kafiri Bayahude. To amma shi kuma Yazid musulmi ne. Yazid ɗa ne ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Mu'awiya. To wasu daga cikin musulmai suna ganin ma ba sa ma wani ganin laifin shi da sauransu. Wasu kuma suna ganin fajiri ne, malalaci ne, ɗan iska ne, mujrimi ne, fasiki ne. Saboda shi ne ko a ƙarƙashin gwamnatin shi ne, shi ne ma dai kawai ya kashe Sayyidina Hussein a jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar Ashura. Ga abin da wannan malamin yake cewa.
Yazid ibn Muawiyah and Netanyahu are the same. Same in their tactics, in their goals, in their aspirations, in their morals, in their wicked morality. They are the same. 1400 years ago, the first thing the army of Bani Umayyah did against the camp of Imam Hussein is to cut the supply of water. The first thing they did from the 8th of Muharram. So from the day 8, the 8th day of Muharram until the time Imam Hussein was murdered, 48 hours, no water. No water. Even for the kids, there is no water. The only time they gave them water was after the murdering Imam Hussein, the afternoon of Ashura. In the afternoon of Ashura, one day, Umar ibn Sa'd, they came to him, they said, "Mission accomplished, you murdered Hussein thirsty. So why his kids have to suffer?" So he said, "Okay, احملوا لهم الماء. Take water to them." 48 hours. Same thing Israel did against the Palestinian women and children.
Ce Yazid ɗan Mu'awiya da Netanyahu dukkansu ɗaya ne, wato shugaban ƙasar Isra'ila kenan. Ya ce wajen dabarunsu da wajen ƙetansu da wajen ƙoƙarin abin da suke son cimma dai, ya ce duk abu ɗaya ne. Ya ce 1400 years ago, cewa shekara 1400 da suka wuce, ya ce the first thing that army of Banu Umayya did against the camp of Imam Hussein is to cut the supply of water. Ya ce farkon abin da ainihin wato sojojin Banu Umayya, su ne na su Yazid kenan, ya ce abin da suka fara yi na farko ga camp na Sayyidi Husaini shine su cutting ruwa, magudanar ruwa inda suke samun ruwan sha, suka yanke shi. Ya ce sun yi haka tun ranar 8 ga watan Almuharram har sai da suka yi wajen kwana 2, sai a wato sai da ranar Ashura, ranar 10 ga wata kenan, sannan suka buɗe ruwa bayan ma sun kashe Sayyidi Hussein. A lokacin ya ce Umar bin Sa'ad ya zo yake ce masa, to yanzu ai ka riga ka cimma abin da kake son cimma, tunda ka kashe Sayyidina Husaini kuma yana cikin kishi, yana halin kishi. To yanzu yara ya kamata ka sake musu ruwa, don me suka yi ba za a sake musu ruwa ba? Sai ya ce to shikenan, a ba su ruwa su sha. Ce to wannan dabarun irin shi ne Netanyahu yake ya yi ma wa'innan mutanen na Palestine da yake yaƙa, mutanen Gaza. Ya katse musu ruwa, babu ruwa ga yara da mata ma, ba ma maza ba da za a ce za su iya yaƙan su. To wannan kenan, Allah ya sa mu dace.